Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zai zamo darasinmu na biyu a jerin darussa na tunasarwa da muke kawo ma 'yan uwa ta wannan channel mai suna Abu Zainaba. Wanda a darasin da ya gabata, in ba manta ba, mun tattauna abubuwan da ya kamata mutum ya yi a daidai wannan lokaci a matsayinsa na musulmi. Alhamdulillah, mun faɗi wasu abubuwa kamar guda huɗu zuwa biyar, wanda daga ciki akwai abin da muka ce cewa mutum zai tsara ma kanshi abubuwa da zai yi a cikin Ramadan. To a nan ne nake so na ɗan yi ɗan gyara a maganar. Kar ka ji mun ce ka tsara ma kanka abubuwa da za ka yi a Ramadan. Wannan ba yana nufin ka je ka ƙirƙiri waɗansu ibadu waɗanda Allah da manzansa ba su shar'anta maka su ba ka kama kana yi. Ba abin da muke nufi kenan ba. Ka tsara ma kanka abubuwan da za ka yi ba yana nufin ka ƙirƙiri wasu salloli na nafila da ba sa ƙur'ani ba sa hadisi ka kama yi ba. Ba yana nufin ka ƙirƙiri wani tsari na karatun ƙur'ani wanda baya kan sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka kama yi ba. Wannan ba yana nufin ka ɗauki waɗansu wurdai ka yi ta yi waɗanda babu hujja a kansu ba. Ba haka muke nufi ba. Saboda duk abin da za ka yi shi dole ya zamo ka bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ka samu lada na abin da ka yi. Kan ka samu lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki na ibadar da ka yi, sai wannan ibada ta haɗa abubuwa guda biyu, wanda wannan shine ya kawo mu gaba na gaba a maganarmu. Bayan abubuwa da muka lissafo a wancan darasi, abu na gaba shine al-ikhlasu wal mutaba'a. Dole ka tsarkake niyya na yin waɗannan ibadu da za a yi su a cikin Ramadan. Ka tsarkake niyyanka, kana yin su ne don Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Kar ka haɗa wani a ciki, kar ka haɗa Allah da wani a ciki. Ka tsarkake niyya shine ka tabbatar ka yi ikhlasi, kana yi ne don Allah, ba kana yi don riya ko don a gani a ce kana yi, ko don a yabe ka, ko a ce ku ne masu ƙoƙari iri kaza, ku ne masu yin kaza a unguwarku, ku ne masu yin kaza a garinku, ko jama'an da suke tare da kai suna yabanka. A'a, ka yi iya ƙoƙari duk abin da za ka yi, ka yi don Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Ka tsarkake ibadanka daga dukkan shirka na riya da sum'a da sauransu. In karatun Ƙur'ani ne, ka iya ƙoƙari ka yi tsakaninka da Allah, ba ka yi don a ce kai makaranci ne ko don a ce kai ka iya karatun Ƙur'ani. In kai haka ba za ka samu lada ba ko a cikin Ramadanan ka yi. Wannan ladan da ake gaya maka cewa ana ninkawa, Wallahi idan ka yi shirka a ciki, ma'ana ka haɗa Allah da wani a cikin wannan bauta, wallahi ba za ka samu lada ba. Ɗan uwa, ka tabbatar ka tsarkake zuciyanka daga dukkan nau'in riya, daga dukkan nau'i na sum'a a ibadu da za ka yi a wannan azumi mai zuwa. Ba ma iya azumi kaɗai ba, har ma gaba da nan, har iya rayuwanka ka riƙe wannan nasiha. Kar ka yadda kana yin abubuwa don mutane. Mutane ba su da gidan wuta, ba su da na aljanna. Waɗannan duk a hannun Allah suke. Sannan mutane ba su gafaran zunubi, Allah ne mai gafaran zunubi. Saboda haka mutumin da ba shi yake baka lada ba in ka yi aikin nan, sa'an nan kuma bai da gidan wuta, bai da na aljanna, sannan bai gafaran zunubi, in ka kawo shi cikin ibadan ka, gaya min wani amfani zai ma. Allah kaɗai shi ne mai gafaran zunubi, Allah kaɗai shi ne mai yafiya ga laifukan mutum, Allah kaɗai shi yake da gidan wuta, yake da aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine ya kamu gaba ta gaba a maganar mu. Kamar yadda na ce, abin da ake buƙata shine al-ikhlasu wal mutaba'a. Duk wata ibada da za ka yi, ka tabbatar cewa ka tsarkake niyanka, kana yin wannan ibada ce ma Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Sannan kuma ya zama kana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al-mutaba'a. Ya zama kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka yi ibada ba irin ta manzon Allah ba, ba ka da lada, ba za ka samu lada ba, ƙila ma ka samu akasin haka. Shine madadin ka samu lada, ƙila ka samu zunubi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Suratul Bayyina, in ka duba Suratul Bayyina aya ta 5, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ba umurci bayi ba sai su bauta ma Allah suna masu tsarkake masa bauta, suna masu tsarkake masa addini. Wannan ya sa Imamun Nawawi, Allah ya ji kansa, da ya rubuta littafinsa na Riyadu Salihina, in kun duba babi na farko a Riyadu Salihina, sai Imamun Nawawi ya ce babul ikhlasi wa ihdarin niyya fi jami'il a'mali wal aqwal wal ahwal al bariza wal khafiyya. Ya kawo ayoyi da hadisai da suke magana akan ikhlasi da tsarkake niyya, har da wannan da na kawo ta yanzu ta cikin Suratul Bayyina aya ta 5. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine a taƙaice, kuma abubuwan suna da ɗan dama. A darasi na gaba ko zama na gaba, insha Allah ta'ala, za mu dubi ƙarin waɗansu abubuwa da ya kamata mu kiyaye su a daidai wannan lokaci kafin shiga Ramadan. Wannan duk ana so ne ka ɗauke su a matsayin guziri na shiga watan Ramadan. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya datar da mu, ya ja kwananmu zuwa ga wannan wata a cikin lafiya da imani. Marasa lafiyar mu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya mai amfani mai albarka. Waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya sa sun huta. Mu da muke baya, Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Ina ga zan dakata a nan sai ya zama na gaba in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. Kuma ina roƙon 'yan uwa da a yi ƙoƙari a yi sharing wannan bidiyo saboda 'yan uwa su amfana. Sa'annan kuma idan akwai tambaya, mutum yana iya yi ta wajen comment ko neman ƙarin bayani ko kuma gyare-gyare a cikin abubuwan da muka faɗa, ko an ga wata Matsala ko an ga wani kuskure, muna roƙon 'yan uwa da a taimaka an karar da mu don mu gyara, mu gudu tare mu tsira tare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.